Rayuwata.
Mai saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da arzikin sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Zainab Ibrahim ce daga nan sashen Hausa, Radio France International RFI. Ta yau take ranar jin ra'ayoyin wasu daga cikin ku masu saurare kan wasu mahimman batutuwa da shirin ya gabatar muku a cikin wannan mako.
Rayuwata.
Musoma da maudu'i na farko, inda muka duba nasarar da mata suka samu a Faransa na samun amincewar majalisun dokokin ƙasar na sanya dokar 'yancin zubar da ciki a cikin kundin tsarin mulki, dokar da za ta ba wa mata zaɓin abin da suke so dangane da rayuwarsu. Baƙuwarmu ita ce Munira Jibrin, ɗaya daga cikin masu kare haƙoƙin mata a Najeriya.
Eh, babu shakka yana da kyau mace dai ta samu wannan 'yanci, saboda a wani lokaci za ki ga cewa ba a kowane lokaci mace take buƙatan ɗaukar ciki ba. Ga misali, yanzu ciki ya shiga ba tare da shirin family ba, daga ita har mai gidan nata ba. Akwai ƙalubalai da yawa da yake samun mace.
To dama ta koma gare ku masu saurare, musoma da ra'ayin malama ta farko. Fara ki gabatar da kanki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh RFI Hausa. Ni ce Barira Ibrahim daga nan Damagaram. Mu dai a tsarinmu na nan Damagaram babu kyau mace ta zub da ciki. Gaskiya musulunci bai waɗi ba wannan. Kenan mace in ta ɗauki ciki ta yi haƙuri da ƙaddarar da Allah ya ɗora mata, kuma gaba sai ta kiyaye.
Assalamu alaikum a RFI Hausa, mai magana Abdulsalam Sabo daga Damagaram a jamhuriyar Nijar. Eh, wannan abun bai zo da mamaki ganin cewa dama al'adunsu da addinansu kamar sun ba su dama a irin wannan, ba wani laifi ba ne. Sai dai ƙalubalen ban san ko sun ɗauki matakin da yake iya kasancewa ba a tare da zubar da cikin ko kuma akasin haka.
Assalamu alaikum Radio France International RFI, mai magana Baban Dumaman Bande. Duk da cewa yana nuna cewa ɗan adam yana da haƙƙi, to gaskiya kam ya saɓawa al'adu na musamman na musulunci har ma da wa'anda ba musulmai ba.
Cikin maudu'i na gaba, shirin ya duba turmutsitsin da ya faru a garin Bauchi lokacin da wani attajiri ya tashi raba zakka, wanda ya yi sanadiyar mutuwar sama da mutane 10, akasarinsu mata da yara, baya ga wasu gummai da suka jikkata. Maryam Abdullahi ɗaya ce daga cikin matan da suka sha da ƙyar yayin turmutsitsin.
Da muka zo karɓa da safe, ya zo an fara kiran mutane, an raba maza sun yi rabi, an fara kiran mata. Matan waje suka fara jifa da dutsuna, da suka fara jifa da dutsuna, hukumar nan kuma suka watsa tiyagas, mutane suka dinga faɗuwa, har wasu aljanunsu suka tashi, aka fito waje a cikin hargitso wannan aka tattaka wasu tsofi.
Koya kuke kallon wannan lamari? Mai sauraron mu na gaba, Jamuji.
Assalamu alaikum rahmatullah Radio Faransa International. Mai magana Salma Farisa Idris daga nan Najeriya a jihar Kebbi a cikin garin birnin Kebbi. Tsakani da Allah, yadda mafi yawancin masu arziki ke raba zakka ko kuma in ce suke ba da tallafi, abun ba tsari kuma bai dace ba. In za ka bayar da tallafi, in dai har saboda Allah za ka yi, ba ka yi ne don al'umma su gani an aka yi ma abin tsari, to tabbas za a samu abin da aka so. Mafi yawanci waɗanda za a ba tallafin nan an san ungunan su, an san ƙauyukan su. Idan har ka bi ƙauyuka ka sani akwai su, idan ka abin da zaka bayar da tallafi, in ma kuɗi ne ka sa su a jaka, ka je ungunan talakawa, gidajen marayu, ka je ƙauyuka ka loda, in ma abinci ne ka loda shi a mota, ka je ƙofar gidan mutum ka ajiye mai fi sabilillahi ka wucewarka.
Sunana Malam Kabir da ke nan Mara Dan Gulbi kusa da makarantar Malam Abba, Jamhuriyar Nijar. Shi Allah Subhanahu wata'ala shi ya ce a hidda zakka a ba talakawa. Amma kai da za ka ba da zakka ya kamata ka yi tsari. Duk lokacin da ka hito waje, kai da za ka ba da zakka ka ce za ka raba zakka, dole ne a samu ire-iren wannan abu na kashe mutane. Ya kamata ka yi tsari tunda Allah Subhanahu wata'ala ya hore ma.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Aminu Usman daga Gwandu Local Government, mazauni birnin Kebbi. So magana ta gaskiya, muna samun wannan matsala ne ta Hanyoyin da ake bi wurin rabon zakat. Alhaji, ita rabon zakka idan ka ce za ka yi ta, za ka iya raba zakkarka ba tare da ma ka sa wata rigima ba. Alhaji, ka fara da shiyan, idan ka gama da shiyan ku sai ka fita cikin shiyan ku. Dama ai abin da ake so a san ka bayar, ma'ana a samu shaidan ka basuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sha'ibu Abdullahi, kuma ina nan ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya. To ai mu yanzu a nan Najeriya mace-mace ko kuma jikkata wajen rabon tallafi ba wani abu ba ne sabo. Abin da zai ƙara ta miki da hankali, mu yanzu a Najeriya babban abin da 'yan siyasa da masu hannu da shuni suke amfani da shi shine rabon abinci. Ɗan Najeriya yanzu abinci ya fi ƙarfi, abincin da zai ci a cikin shi ya fi ƙarfin shi. Mun manta da lokacin 3 square meal, maganar breakfast ko dinner ko lunch duk ya riga ya ɓata ƙwaƙwalwar mutane, an maida mutane bayi. Dole ne mahukunta su canza salo. Ba yaƙi da ayyukan ta'addanci kaɗai ya kamata a yi ba, a fara yaƙi da talauci.
Masha Allah, muna godiya ga wannan gidan rediyo mai albarka da yake ba mu damar tofa albarkacin bakinmu a dalilin maudu'ai daban-daban. To a gaskiya rayuwa ce yanzu ake ciki ta kunci, ta ƙaƙa na kayi, ta bayan da aka iya, inda aka ji abinci za a waɗa, musamman 'ya'ya mata. To musamman in kika ji an ce za a ba da taimako, wannan taimakon da zai ba da shi yake sawa mata su tayi gurin amsar taimako don su agaza ma rayuwar ɗiyansu. To amma kuma shawarar da zan ba da ga masu hannu da shuni, in za su ba da taimako, ya kamata a ce da zarar za a ba da taimako a yi wani alamu wanda zai kasance kowa da kowa wanda aka yi don su talakawa su samu.
Sunana Malam Ango, malamin makaranta. Talauci da tsadar rayuwa duk shi ya kawo wannan hasarar rayuka wurin karɓar zakka. Ya kamata gwamnatin tarayyar Najeriya ta dawo da cire tallafin man fetur don talaka ya samu sa'ida. Sannan kuma attajirai da ke rabon zakkat ya kamata su yi abin tsari.
Rayuwata.
Sai maudu'i na ƙarshe, inda shirin Rayuwata ya taɓo batun yadda tsadar turare ya sanya da yawa daga cikin mata suka haƙura da yin amfani da shi tare da nema wa kansu wasu hanyoyi na daban don samun sauƙi. Malama Binta Suleiman, uwar gida da dole ya sa ta daina amfani da turare sai 'yan dabaru saboda tsada.
In dai za ka samu alum, ka samu alum kana gogawa a jikinka, normal ne. Sannan kuma in ba ma alum ba, ka samu lemon tsami kana cuccuɗa duk wani gurbi na jikinka in kana gogawa, normal ne shi ma, ko shi ko kanumfari. To a wa'annan ina amfani da su, ina jin jikina normal.
To menene ra'ayinku dangane da wannan batu?
Assalamu alaikum, mai magana Firdausi Ibrahim Na'ibawa daga jihar Kano a Najeriya. Hakika turare sun yi tsada, don haka yanzu mata ba sa iya ƙoƙari su ga sun sai turaruka wanda za su samu su tsaftace kansu. Amma kamar yadda kika faɗa, akwai hanyoyi na gargajiya da ake amfani da su. Wasu sukan amfani da irin su alimin ɗin nan, wasu sukan yi amfani su kuma da kafur wajen ajiye kaya kada ya zo ya dinga wannan wari ko bashi. To waɗannan hanyoyin dai da makamantansu su ne ake bi domin a rage irin waɗannan damuwa.
Sunana Yahaya Modi Audu daga jihar Kebbi. Akwai local abubuwa, ai ina ganin mata suna yin turaren humra da sauransu waɗanda natural abubuwa ne suke cirowa suke amfani da shi. To ina ba da shawara da su karkata ga yin wannan abin domin su ɗabbaƙa samun su da kuma yanayinsu.
Sunana Aminu Usman daga Gwandu Local Government, mazauni birnin Kebbi. Abin da ya kamata a yi, ko kuma in ce ra'ayina nan shine, mutane sun yi kusa hankura ga irin waɗannan abubuwa, sai dai a yi ta hankuri da juna. Ko ba gaskiya ba?
Ni suna na Rabi'atu daga nan Damagaram Jamhuriyar Nijar. Dole ne ma mata mu sa turare saboda me ake cewa kamshin jikinmu don kanmu ma ba don wani balle mu 'yan mata yanzu. In baka gyarawa yaya za ka yi ma wani ya ganka ma ya ce yana son ka ko wani abu. Dama dama su matan arme arme suke, amma kuma ai bai kamata ba a ce kana kusan mijinka ya riƙa jin wani wari daban da ba wani kamshi ba. Shawara da zan ba da ga mata, akwai abubuwa na gargajiya da yawa, kamar ka wanke hammatocinka da kyawu guri lungu-lungu ka riƙa sawa, akwai lemun tsami in kana sawa hammatarka bata wari da sauransu.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 990.
Dama ta koma gare ku masu saurare. Shin kuna da wata matsala ta daban da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatar ƙarin bayani a kai? Lamba kenan da za ku tuntuɓe mu a kai.
Sai mun ji daga gare ku. A madadin sashen Hausa, Radio France International RFI, da ku masu saurare, Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.